Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muna gode mishi, muna neman taimakonsa ga dukkan lamuranmu na duniya. Muna neman gafara ga Allah subhanahu wa ta'ala daga zunubanmu, kuma muna neman tsari zuwa ga miyagun ayyukan da muke aikatawa. Babu shakka wanda Allah ya shirye suwa, to ba za ka samu wanda zai ɓatar da shi ba. Wanda Allah bai kaddarce shi da shirya ba, kuma ba za ka samu wanda zai shirye da shi ba. Ina shaida ba wanda ya cancanci abota ma bauta ta gaskiya sai Allah shi kadai subhanahu wa ta'ala. Sai da manzon rahama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Za ku jama'a, taƙaice wannan huɗuba tana karanta da mu rida, yarda zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, yarda zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ga dukkan abin da ya kaddara gare ka kai dan adam, ka yarda ya hito daga Allah. Rashin lafiya ne, ya fito daga Allah. Talauci ne, ya fito daga Allah. Mulki ka samu, daga Allah. Mulki ka rasa, daga Allah. Duk abin da ka rasa a cikin duniyan nan ko abin da ka samu, to ka ɗauki Allah ne ya hana ma ko Allah na ya baka. Shi aiki shi ne shi kaɗai. Ba mai iya mallakan ma komai da komai a duniya sai Allah. Ba mai cutar da kai sai da umarnin Allah. Ba mai amfani da kai sai da umarnin Allah. To duk abin da ka samu, ka ɗauki Allah na ya baka. Abin da ka rasa, to rage faɗa da farfaganda, Allah na bai baka shi ba, bai kaddarci wannan abin ya same ka ba. Ya ku bayan Allah, ina wasiya da ni karan kaina da ku. Allah subhanahu wataala ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minin da sun kai gaskiya, suka ba da imanin su na gaskiya zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce: ittaqullaha, ku ƙara jin tsoron Allah. Dama mummunai da suna cikin jin tsoron Allah, kuma sai Allah ya ce su ƙara jin tsoron Allah. Bayan ƙara jin tsoron Allah, sai Allah ya ce: wal tanzur nafsun, kowace rai ta ɗan adam mai hankali mai tunani ya yi dubi, ya tsaya ya yi dubi na hankali na tunani na matsayinka mutum mai hankali mai tunani. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadi. Kowane rai, kowace rai, mace ko namiji, to ta tsaya ta yi dubi na hankali na tunani, dubi na kai matuƙa, ma qaddama ligadi, abinda ta gabatar makanta don gobe, ba gobe Asabar ba, gobe ranar alƙiyama.